Wannan magana Uba Sani ya yi gaskiya da ƙarya ne? Tsaya ku ji da kunnuwanku. Uba Sani ya ce duk abubuwan da ake yi a arewa su suka ja, lokacin suke da damar su yi abin ba su yi ba, sai yanzu suke magana kai. Sai ku ji da kunnuwanku.
Ta musu mu ga kanmu gaskiya, mu bayyana daren talakawa na arewa. Matsalan na tare da mu dukanmu, saboda yau wani abun da na gaya maka na talauci da rashin ilimi da ya addabi arewacin Najeriya, muna da daman da za mu gyara shekara 15 da wuce, shekara 10 da wuce, shekara 5 da wuce, ba mu yi ba. Amma yau mun zo muna kuka da mu, amma lokaci bai kure ba. Dole mu tsaya mu duba, ba kan mu je ko ina. Akwai matsaloli da dama wanda za mu tsaya mu gyara, amma mutane da dama da sun gama mulki sun koma gida, sai su tsaya suna yaudaran talakawa. Ina tabbatar maka cewa talauci, ni ma na ga maka irin talaucin da ke arewa, ba nake ga maka ba kashi 70 cikin 100 ba. Kuma ni na ai ka ga na ce maka masu magana su ce mu talakawa ku fita ku yi zanga-zanga, sai su ga mu talaka, amma mu ne muke da laifin daga shekara 15 zuwa yau. Domin baka misali ɗaya, muna magana rashin tsaro a arewa ko su alif 2016, duk wanda yake Najeriya, shekara nawa kenan yau? Shekara 8 suka wuce. Ina tabbatar maka cewa in ka je dajin Birnin Gwari, ko ka je Giwa, ko ka je Zamfara, ko ka je Niger, ko ka je Katsina, zan tabbatar maka cewa magana na wannan kidnapping da magana na sace-sacen al'umma da kuma 'yan ta'addan nan ba shi a Northwest, wato arewa mafi.